An takaita kawai. Allah ce a nan, kun ga ku mutane, ina gaya muku, ba wani majibincin lamarinku, ba wani mai taimakonku ko a sammai ko a ƙasai sai Allah kawai. Yace sai kuma Annabi Muhammadu, sai kuma duk abin da za ka yi ka je ka yi. In ka fahimta yi kenan, in ma ba ka ce dai na sallama na yadda. Amma Allah ne ya ce ba gaba ba baya, ba wani tawili, cewa majibincinku mai taimaka muku a doron ƙasa, Allah ya ce ni ne wallahi. Sannan sai Annabi Muhammad ku shi yake taimakonku. To kuma sai me za ka yi? Abin ya daki ƙwaƙwalwarka, irin baitin nan da Halifa yake gaya mana nan na walin Zaria, wa kana inkaruhum bi dab'i wa dab'u lahu kuma lahu fi shar'i. To je kai ta yi inkarun su yana faruwa ne ta hanyar ɗabi'a. Kana ganin shugaba mutum ne, ina nan a Madina yanzu, raudan nan tasa a Sharifa, ana nan ana ta gaisuwa a yanzu nan magana da muke yi. Masu kuma hankoran tafiya ba za su irgu ba. Jirage yanzu a sararin sama suna nan suna ta tafiya, suna zuwa suna sauke masu zuwa su gaisuwa. To wannan mutum yana ganin iya nan, to bai san wani karatun ba kuma a gaba. To amma dai ga halara ta ce, kaga an taimaka maka, to Annabi ne yake taimaka maka sallallahu alaihi wasallam. Allah ƙara masa tsira da aminci.
وقال صلى الله عليه وسلم.
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya ce,
أنا ولي كل مؤمن.
Allahu akbar. Shugaba ya ce, ai ku saurara ku ji, ana waliyu kulli muminin, duk mumini ni ne mataimakinsa. Mun gode Allah, ni ne mataimakin kowa. Ka duba hadisin nan malam mai ban mamaki. Idan mutum ya mutu, da Allah ya ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Ka mutu kai mumini ne, to in ka bar dukiya, to na yi izini yan uwanka su gaje ka. Shikenan sai halara to ka faɗi haka, eh to yusikumullahu fi auladikum lizzakar misal hazal unsayin. Da bai wannan izinin ba mallam ya ce to a ɗebi dukiya a kai Madina ta shugaba ce. Ya ce a'a ba komai, na yi izini yanzu duk wanda aka ya mutu ya bar dukiya, to iyalansa su gaje shi. Amma in ya mutu ya bar bashi, sai ya ce fa ilayya wa alayya, a zo in biya masa bashin, ni zan biya, ni Allah ya dora wa in biya mar. To kaje, to aula kenan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
وقال الله تعالى النبي أولى بالمؤمنين.
Allah. To kaji ma gashi nan ya faɗa, annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Eh, shine mafi cancantan mummune da ka ji kansu.
وقال صلى الله عليه وسلم.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce,
من كنت مولاه فعلي مولاه.
Allahu akbar. Kaji fa shine maula. Kuma kaji khususiyar Sayyidina Ali, gadiru hummin kenan. Ran da aka ji hajjin bankwana aka dawo, aka zo da aka zo wannan rafi nan aka tsaya. Sai bin shari'at ya ce man kuntu maulahu fa aliyun maulahu. In dai ni ne gabanka da bayanka, ni ka sa a gaba, to Aliyu ubangidanka ne. Sallallahu alaihi wasallam. Maziya ce ibashi shi haka yake kuma ba ran da wannan kalma za ta goge. In dai kai imani da Allah, to Ali a gabanka yake. Haka dan kuma a nuna cewa shi ɗin nan zulquwati ne, shi ziquwatin inda zul arshi makin. Ita martaba komai tsadarta da kake gani, sai ka ga ya ɗauka ya danka wani, yi gaba, ni na yi gaba. Ba dai yanzu wannan kana jin kamar ita ce Sidratul Muntaha ba, wannan cewa shine maula, shine mai jibintar lamarin bayi.
Sai ya ce a ga Ali nan na ajiye shi a gurin, ni na yi gaba. Ce man kuntu maulahu fa aliyun maulahu. Ce Allahumma wali man walahu. Duk wanda yake san Ali ka jibinci lamarinsa. Duk wanda ya gaba da Ali ka tsine masa albarka, ka yi gaba da shi. Akbar.